Wallahi idan baka da ilimin addini sai ka zama wawawa, sai ka zama dolo dolo, sai ka zama soko soko, sai ka zama gara gara, sai ka zama ga ka ga yadda kake. Ko kai wani irin professor ne kai, ko kana da digiri 1000, wallahi idan baka da ilimin addini sai ka zama wawa. Kuma sai ka yi abin da za a maka dariya, dan ba ilimin da ke wayar da mutum irin ilimin addinin musulunci, wallahi babu. Sannan duk yadda aka idan kana tare da jahilci, wallahi ba za ka buɗe jahilcin ka ba sai ya bayyana. Ko ba jima ko ba daɗe sai jahilcin ka ya bayyana. Ah, kwanaki can ba suka gabata, wani bawan Allah jahili ne, aka zo ana sallah, alwalan liman ta warware. Kusa idan aka alwalan liman ta warware ba akan tafi ba, sai a samu mai cikawa. Wani limamin kuma yakan dan ja baya ya dan ja wani liman, kawai sai alwalansa ta warware. Tana warwarewa sai yo ba sai ya cafko wani. Kuma dama ya zo daidai da an ce waladdallin, an ce amin, masallaci ta amsa. Kawai daga cewa amin sai alwalan liman ta warware, sai liman ya jawo baya sai ya kamo wannan mutumin naka. Kun gane me nake nufi da mutumin naka? Shine mutumin jahilin addini ne, ɗan gargajiyan addini ne, ɗan nagadan addini ne, baya koyon ya ake addini, bai san ya za a cika sallah ba. Da liman ya kamo shi dan ya zo ya cika sallah, sai ya masa aiki irin na jahilci. Sai aka kaure kokuwa a masallaci. Ana kokuwa tsakaninsa da liman, na cewa ai ba ni kaɗai na ce amin ɗin ba, ai ba ni kaɗai na ce amin ɗin ba. Wai kaga shi jahilcinsa abin da ke gwada masa ma, saboda amin ɗin nan da ya ce ne liman zai lakaɗa mishi duka, saboda haka ya dage zai kwaci kansa. Kaga jahilci masifa ne. Yanzu inda yana da ilimin addini, ba ma sai liman ya ja shi ba, zai wuce gaba ya cika mutane sallah. Kaga wanda yana gwada maka illa irin na jahilci. Sannan akwai wani mutumin da matarsa ce fa tana zuwa islamiyya, shi ba zuwa islamiyya. Shi malamin sa jarida, shi malamin sa jarida. Kai ka san a cikin musulmai akwai wani wawa da idan ana gaya masa Allah ya ce, annabi ya ce, shi sai ya dinga baku reference da wani jarida. Kamar a ce maka annabi ya ce kaza kaza kaza, sai ya ce maka ai jaridan mai jaridan Daily Trust ya ce kaza. Kaga wannan ai mahaukaci ne. Daily Trust addini ne? Jaridan Daily Trust addini ne? Jaridan Weekly Trust addini ne? Jaridan Aminiya addini ne? Kowace jarida addini ne? Amma ga jahilcinsa ya kai shi ba da reference da jarida. Ana ce qala Allahu qala rasuluhu, ina cewa qala jarida kaza. An gani? Ana ce Allah ya ce, annabi ya ce, ina cewa jarida kaza ya ce kaza, jarida kaza ya ce kaza, jarida kaza ya ce kaza. To wannan bawan zan Allah zan gaya muku abin da ya faru. Matarsa tana zuwa islamiyya, ita ta san abin da ake faɗa wa mai atishawa idan ya yi atishawa ya ce alhamdulillah. Shi kuma bai san me ake faɗawa wanda ya ji kayan atishawa ka ce alhamdulillah ya ce maka yarhamukallah ba. Miji ya atishawa, ta ce masa yarhamukallah, da mijin daga can yake. Ana ce yarhamukallah, ya ce rabbana walakal hamdu. Kaga wannan duk daga illan jahilci. Sallah ake yi a bayan liman yake, duk mai ja masa wannan jahilcin addini, jahilcin addini, jahilcin addini. Akwai wanda kuma shi ma liman ɗin alwala ta warware, sai liman ya ja baya ya jawo shi. Liman shi ya kama hanyar gida har ya yi nisa, sai ga mutum a baya suna bin sa tinki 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 tinki. A'a, sai ya ce wani yaya aka yi? Ba kai ka kira ni ba. Alwalan liman ta warware, liman ya jawo shi zai cika mutane sallah. Shi liman bai sani ba, ashe mutumin kana na bin shi tinki tinki. Din me ya jawo wannan? Jahilci.
Saboda haka Allah ke zargin jahilci a ayoyi ba kaɗan kaɗan ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Mai ilimi ba daidai yake da mai ilimi ba. Hatta kare, kaga dai kare ko? Kaga dai kare? Akwai malamin kare, akwai jahilin kare. Malamin kare ya sami daraja, jahilin kare kuma ya samu rashin daraja. Amma zan ɗan bijiro da shi, bari na kammala. Akwai wani bayan Allah shi ma ana sallah ne fa sai su dan kabli ta kama. Jahili ne, bai san addini ba. Ka ce, bawan Allah, malale, kabli fa ta kama, kabli fa ta kama mu. Sai fara jujjuyawa, ai za ta kama? Ya dubi nan, ya dubi nan, ya ɗauka kablin wani kwaro ne. Kaga dai wannan illan jahilci ne, illan jahilci cikin addini. Jahilci babu abin da bai sa mutum yayi ba. An taɓa wata rana kuma mutum uku suna sallah, dukansu jahilai ne. Limamin jahili ne, mamu biyu ɗin ma jahilai ne. Ana sallah, ka san shi jahili ba ruwansa, komai zai iya yi. Ana sallah yana magana. Ɗayan shi ma jahili ne. Kaga jahilci, inda ba dan jahili ba ne shi ma ba zai daina magana ba. Iya nake ta maka, in akwai jahilci duk yadda aka yi sai ya bayyana. Koya mai shi yayi ƙoƙarin ɓoye shi, in dai yana bayyana cikin mutane, sai wata rana ta bayyana shi ba shi jahili ne. Sai ya je yana cewa ɗan uwan nasa, kana sallah kana magana, kai mahaukaci ne? Shi ma ba cikin sallah yake. A sai ɗaya ya ce, to ai kai ma ka zama mahaukaci, mun zama mahaukata guda biyu, kai ma aka yi magana. A cikin mu yanzu da mu da kai, liman ne kawai mai hankali, dan liman ne kawai bai yi magana ba. Sai liman ya ce, a yi magana, ni ma mahaukaci ne. Ha, na nawa kuma na biyu? Kaga duka ga lokacin sun mata sallar su gaba ɗaya. Me ya jawo? Jahilci. Saboda haka Imamu Shafi'i yake cewa don mutumin da bai san ilimin addininsa ba, idan ka gan shi ka masa kabbara huɗu irin wanda ake wa gawa. Duk wanda bai san ilimin addini ba, idan ka gan shi fa kabbir alaihi arba'an li wafatihi, kai masa kabbara huɗu irin kabbara da ake wa gawa, saboda shi ma matacce ne. Saboda haka ilimi falala ne, rashin ilimi kuma kaskanci ne. Allah madaukakin sarki ya magana a cikin Alqur'ani, ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi. Sai ya ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka. Sai ya biyo da su a baya, sai ya ce wa ulul ilmi, wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi, ma'abuta ilimi ma sun shaida haka. Shine babban malamin tafsiri Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa wannan ayan dalili ne akan darajar ilimi da kuma darajar ma'abuta ilimi. Yace inda akwai wani abin da ya fi ilimi daraja, da Allah ya zo magana akan wato masu shaida ɗin nan, da Allah ya ce bai ce wa ulul ilmi ba, sai ya ce wa ulul mali, ko ya ce wa ulul jahi, ko ya ce wa ulul mulki, ko ya ce wa ulul kaza. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi, saboda ilimi ya fi daraja. Allah da ya ce da yin magana wa annabi cewa annabi ne ma ƙara masa abu, sai ya ce ya nemi Allah ya ƙara masa ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Anan ma Imam al-Qurtubi rahimahullah yake cewa inda akwai wani abu wanda wato ya fi ilimi falala, da shi Allah zai ce manzon Allah ya roki Allah ya ƙara masa. Saboda haka Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Allah ce ma'abuta ilimi kuma suna da wasu darajoji, wallazina utul ilma darajat. Amma jahilci duk inda ka bi sai ka samu ana sukarsa. Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, walakinna aktharahum yajhalun. Allah ya ce wa a'rid anil jahilin. Kaga duka wannan suka ne wa wato jahilci da ma'abuta jahilci. Allah zama magana cewa idza khatabahumul jahiluna Qalu salama. Idan jahilai suka yi musu magana sai su ce salama, ko mu aminci muke so, zaman lafiya muke so. Kaga sai aka ambaci jahilai saboda a soki jahilci. Annabi Musa alaihi salam da ya ce wa mutanensa Allah na umartarsu su yanka saniya, suka ce ya Musa atattakhidna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Yace ina neman tsarin Allah kar in zamanto daga cikin jahilai. Saboda haka duk musulmi da ya san abin da yake yi ba zai zauna a cikin jahilci ba, musamman jahilcin addininsa. Kuma dama jahilci inda yafi yawa a ina addini ne. Zaka samu mutum zai iya zuwa ya karatu don ya sami ɗaukaka a gurin aikinsa, don ya samu promotion, a yi promoting ɗinsa a gurin aikinsa. Za a ga mutum tsufe-tsufe da shi, da furfurarsa, da komai ɗinsa, ya je wani course daga cikin kwasa-kwasai don me? Don a yi promoting ɗinsa a gurin aikinsa. Amma ba zai iya ɗaukan Alƙur'ani ya je ya sami malami ya koya masa ilimin addini ba. Bai iya karatun Alƙur'ani ba, bai iya karatun hadisi ba, bai iya karatun fiqh ba. Sannan abun bakin cikin ma da yawa, ko da irin masallatai yanan da ake zuwa a zauna a ba da ilimi na addini, ba sa zama. Da an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ga mutane sun fara gudu. Ana neman tsari daga shaitan, mutane kuma suna gudu. Ana neman tsari daga shaitan, mutane suna tafiya. Sai ka samu inda mutum zai je ɗin nan, zai je ne kawai zauna ya hirar banza, ko zai je ya hau social media, ko zai je ya yi wani abu daban. To ina jan hankalin mu nemi ilimin addini. Neman ilimin addini farilla ne akan dukkan mutum musulmi. Kuma neman ilimin addini ɗin nan baya karewa, ba a daina shi sai ran da aka danne ka cikin likafani aka yi kabari. Amma in ba haka ba, duk shekarunka ba a ɗauke maka ba. Ka je ka nemi ilimin addini, ka je ka koyi ilimin addini, ka je ka san ilimin addini, saboda da shi zaka bauta wa Allah. In ba haka ba, kana tare da hasara, kana tare da musiba. Sannan kuma zaka zama kaskantacce a gurin al'umma, sa'annan kaskantacce ne a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ilimi zai haska ma abubuwa da yawa. Bayan sanin addini zaka rayu akan basira. Bayan sanin addini zaka iya fahimtar abubuwa yadda ya kamata. Bayan sanin addini zaka iya gano abubuwa da yawa a sanadiyyar wannan ilimi ɗin. Amma idan babu ilimi na addini, to babu magana, mutum ya gama bugawa. Saboda haka kar ka shagala akan neman ilimin zamani, neman ilimin sana'a, neman ilimin abinci, neman ilimin rayuwa, neman ilimin samun tara dukiya, neman ilimin gina manyan gidaje, neman ilimin sayan manya-manyan motocin hawa, ba tare da ka nemi ilimin da za ka samu aljannar Ubangijinka ranar gobe kiyama ba. Saboda haka musulmi mu yi gyara a wannan, mu wa kanmu karatun ta natsu, mu zauna mu yi tunani. Ɗaiɗaiku ne suke ɗaukar littafin su je koyon karatu. Babban ma abun takaici matasanmu, babban ma abun takaici matasanmu, yanzu matasanmu sun lalace.